ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فهما وذوقا ذائقا وأما النبيين والمرسلين وأما عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وأما لا يترك قابلا إلا ولاه ولا مشكلة إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو فتحت به علينا كل ما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يقوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا الماضي ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 60 daidai a cikin suratu Yasin, inda Allah kai muna bayani akan ainihin halin kafirai da muminai ranar alkiyama in an haɗu wurin hisabi, inda Allah ka ce musu wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Shine Allah madaukakin ya ce alam ahad ilaykum ya bani adama Allah ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Allah ya ce alam ahad ilaykum, ashe ban hore ku ba, ashe ban hore ku ba, amurukum, ashe ban hore ku ba, ya bani adama, ya ku ƴaƴan Adamu, ala lisan rusuli, ta hanyar ainihin manzanni na, ban gaya muku cewa Allah ta abudu shaytana, kan kada ku bauta ma shaytan ba, la tudihu, kada ku bi shi, kada ku mishi biyayya, cewa innahu haqiqa shi aduwwun mubinun, wato aduwwun makina lakum gare ku, mubinun mubinun mai bayyanar da kiyayya, bayyinul adawati, mai bayyanar kiyayya tsakanin da shi, wanda ya ɗauko alƙawali ba zai bari kowan ba sai ya shigar da shi wuta. Kun manta? Wa ne ruduni na gaya muku cewa kuma ku kaɗaita ni ga bauta, wahiduni, ku kaɗaita ni, wa di'uni, kuma ku biyayya. Haza siratun mustaqim, wannan shine tawarki, tariqun tawarki, mustaqimun min madaidaici. Wa laqad adalla jibil
ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Allah madaukakin sarki ya ci gaban cewa wa laqad adalla minkum jibillan kathiran, ku sani ba shaytan ya batar da jibillan halitta kasiran, wato masu yawa, minkum daga cikin ku, khalqan halitta, jam'u jabilin, taro jabiluna, ka kadimin kamar kadimu. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a, bilon bil ba'i, jibillan kenan, jibillan Kathiran maiwaita. Afalam takunu taqilun? Shin afalam takunu, ku ba ku kasance taqiluna, wato kuna lura da adawatahu, kiyayyarsa ba, wa idlalahu, da batarwansa ba, aw ma halla bihim, koko ba ku zan kuna lura da abin da ya saukar akan waɗancan ba, waɗanda suka ya halaka, min al'azab, na azaba, fa tu'minuna, sai ku kuma ku yi imani. Fa yuqalu lahum, ana ce musu fil akhirati, a cikin gidan lahira, su waɗanda suka bi shaidan ɗin nan, suka ƙi kwatsuwa, suka ƙi hankaltuwa ga duk irin wa'azin da ainihin manzanni suka yi musu, sai a ce musu haza
هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce musu, to duk da dai manzanni na sun kira ku ba ku bi ba, shaidan ya ja ku kun bi, to ga sakamakon ku, hadhihi jahannama allati kuntum tu'adun, wannan ita ce wutar jahannama, allati, wutar nan, kuntum, da kuka kasance, tu'aduna, an yi muku alƙawali biha, da shigarta. Don haka yau an cika muku alƙawalin ku, islauhal yawma, ku shiga cikin wutar nan yau, bima kuntum takfuruna, saboda kasancewa ku kun butulce ma Allah, kun kafirce ma Allah, kun butulce ma kiran manzanni. Al yawma, yau, naktimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم، وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ce musu, al yawma, yau, kun min shiru, al yawma naktimu ala afwahihim, yau Allah ya ce za mu kulle ala afwahihim, ga bakunan nasu maƙaryata. An tambaye su, sun ka ce rabbana ma kunna, Allah ya tambaye su, ba na aiko muku manzanni ba, sun isar? Su ce a'a, Ubangiji, mu ba mu ga manzanni suka isar muna ba. Da faɗin wannan magana sai Allah ya ce ku kulle min bakunan nan naku, ku shiru. Su kama raki, su kama raki. Sai Allah ya ce ku shiru. Sai Allah shi hana bakin nan magana. Sai Allah ya ce shi ba kowace gaba dama cikin gabansu cewa ta faɗi abin da an ka aikata da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowace gaba ta faɗi abin da aka aikata da ita. Don haka al-yawma, yau, naktimu ala afwahihim, muka kullewa ala afwahihim, ga bakunansu, ayil kuffari, kafirai, liqawlihim, don zance su, suna cewa wai wallahi mun rantse da Allah, rabbana, Ubangijinmu, ma kunna mushrikina, mu ba mu zama mushrikai ba. Sannan kuma mu manzanni ba su muna ba, su ta maganganun banza. Amma ranar da magana ba ta amfani. Don haka Allah ya ce mu kulle bakunan nan nasu, wa tukallimuna aydihim, mu sa hannuwansu su yi magana da mu, kowane hannu shi ce ga abin da aka yi da shi, an ɗauki abu kaza da shi na rashin gaskiya, an taɓa kaza na rashin gaskiya, an yi abu kaza da shi na rashin gaskiya, ya ɗauki kaza, ya ɗauki kaza, ya saci kaza in sata ta, in yaudara ta ta amana, ya ɗauki kaza, abu kaza ya ɓoye. Hannu shi ta bayani, shi ta bayani, sai ya ƙare duk abin da ya ta'awuli da shi, sai ya ƙare duka. In hannu ya ƙare, wa tashhadu arjuluhum, kuma ƙafafunsu za su shaida, su ba da bayanin cewa an tai da mu wuri kaza wurin rashin gaskiya, an tai da mu kaza wurin rashin gaskiya, an tai da mu kaza wurin rashin gaskiya. Ƙafafu su ta bayani, sai su faɗi duk inda mutum ya tai da su, inda ya aikata sabon Allah. Sai su faɗi duk inda mutum ya tai da su ya aikata aikin Allah. In mutanen kirki na, hannuwansu su yi bayani ga duk inda suka tai suka miƙa abin alheri ko suka karɓa. In na sharri na, su yi bayani, su ma ƙafafunsu ya karan. Wa gairuha, da wani hannu da ƙafafu. Duk kowace gaba, idanu su faɗi abin da aka kalla da su na alheri ko na sharri, kunnuwa su faɗi abin da aka ji da su ko na sharri ko na hairi. Hanci shi faɗi abin da ya shaƙa, ko na hairi ko na sharri. Kowace gaban mutum, kowace sai ta yi magana ran nan. Sai su ce, in a ka faɗi, suna faɗi suna riƙe baki, suna faɗi ana riƙe baki, suna faɗi ana, in sun ƙara faɗi duka su tabbatar da abin da sun ka faɗi duk Allah ya tunatar da su, babu abin da sun gabace, duk abin da gaban sun ka faɗi sun yi su. Sai su ce magabbai, to ku lima shahidtum alaina, don min da kuka ba da shaida irin wannan shaida akan mu yanzu? Eh, su ce to kaka za mu yi? An daga Allahu alladhi an da kullu shay'in. Ai Allah ya ce mu yi magana, babu wanda za mu yi sai mun yi. Suna jaya da gabansu nan nan. Allah shi kiyaye mu. Don haka mu ɗauki alhairi da hannuwanmu, mu ji alhairi da kunnuwanmu, mu dibi alhairi da idanunmu, ƙahun mu kar mu yadda mu taka da su sai wurin alhairi. In ko aikin alhairi mutum ya da shi, hannu shi ta bayani, ya ba da abu kaza saboda Allah, ni nin miƙa, ya karɓo kaza abu saboda Allah, ni nin kai, ni nin an zo an yi kaza, an yi kaza da ni, na yi kaza. Kunne ya ce na ji abu kaza, an je an saurari wa'azi da ni, an saurari kaza da ni, an saurari shi ta bayani. Duk ayyukan alhairi sai an faɗi, kowace gaba sai ta faɗi. In ta ƙare, in ta faɗi alhairinsu, in alhairi ya rinjaya, mutanen Allah ne, sai su yi ta kuri, su yi ta kuri, suna yabon gabansu, gabansu na faɗi suna tabbatarsuwa, sannan mala'iku katabatu na tabbatarsuwa. Su kuma waɗancan suna faɗi sun riƙe baki suna shiru, amma gabbai na faɗi, katabatu suna tabbatarsuwa. Duk abin da suka yi an rubuta, abin da gabbai suka faɗi katabatu ce gashi, duk abin da suka faɗi katabatu su yi baki har su ƙare duka. Allah shi kiyaye mu. Saboda haka mu kulla alhairi, mu shirya alhairi, mu huɗu alhairi, mu saurari alhairi. Kada mu yadda mu tare ƙafa mu sai wurin alhairi. Shi an mahihici. Duk abin da ka yi ranar alkiyama ranar sai ya bayyana. Wai ba wai gabbai ɗaya ka shaida ba, mala'ikun da ka rubutu suna shaida. Su ma waɗannan mala'iku sai an yi taskiyar su. Akwai wasu mala'iku da za a ƙarasa su taskiyar su. Sannan bayan su akwai wani mai ƙara tabbatarsuwa. Hatta inda mutum ya je alhairi ko ya sabon Allah, sai an sa wurin da ya yi magana. Saboda haka mu shirya alhairi. Duk abin da muka shirya, duk abin da za mu yi, Allah ya riga ya shirya. Wato wanda za a kama mu na alhairi ko na shari, Allah ya kiyaye mu. Sai dai abin da Allah ya yi muna. Bima kanu yakasibuna, da abin nan da sun kasance suna tsorwari. Wa kullu ulwin, kowace gaba, yandiqu na hurci, bima sadara minhu, abin da ya tuzgo gare shi, kowace gaba, hannuwa, idanu, kunnuwa, hanci, baki, ƙafafu, kowace gaba sai ta faɗi abin da aka yi da ita. Walau nasha'u.
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Wannan shi ma tasliya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin da kafirai. Ga ranar kunyata ta taho. Allah ya ce walau nasha'u, da mun ga dama, in ji Allah, ladamasna ala a'yunihim, da mun shahe ala a'yunihim ga idanunsu masu gani. Mun shahe, in ka ji an ce an shahe, ba wai a ɗebe gani ba, a shahe wurin kwata-kwata ko kwanci alama suwa a gani. In Allah ya ga dama sai shi wa kafirai haka nan. In Allah ya ga dama ka tai saɓon Allah, Allah ya shahe maka wanka, ko alama wurin da ba a gani, ko ba mai mai su amma ita ban da shi. Allah ya kiyaye mu. La'amainaha, da mun makabtar da ita, wato ɗamsan shahewa, ba wai barin gani ɗin ba, a'a, a shahe gaba ɗai, babu ko alamata, ta koma kamar ƙeyar kai. Wasabaqu sirada, su yi gaugawa, wato istadaru, sai su yi gaggaton, wato tafiya ga an ɗariƙa hanya, a sirada hanya, At-tariqa, hanya, zahibina, suna masu tafiya, ka adatihim, kamar wanda suka saba. Amma fa anna yubsirun, ta ina, yaya za su gani? Ba su gani. Mun shahe, in sun di ba su yi gaba, ba su yi baya, don ba su gani. Ba su gani. Ya kuri ɗaya ya Rasulullahi. Hina izin ai la yubsirun, ba su gani. Walau nasha'u, Allah ya ce kuma da mun ga dama, lamasakhnahu, da mun baya musu maski. Allah shi kiyaye mu. Ko da suke har yanzu Allah yana maski na ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah ayi mai lamana. To amma duk da haka Allah ce da an ga dama da ayi din, amma ba za a yi ba. Yanzu ga ba a maski na zahiri, amma ana maski na ma'ana. Allah ce walau nasha'u, da mun ga dama, lamasakhnahu, da mun yi musu maski, mun shaye su, wato mun mai da su wato qiradatan, birai, wa khanazira, da aladai, aw hijaratan, ko ko mai su duwatsu. Duk an yi wannan da mutane. Ko da mun yi bayanin waɗanda suka yi zina, suka yi ɓanna a cikin Ka'aba, Allah ya maishe su duwatsu. Asalin Safa da Marwa ko asalin su mutum biyu na, wato mutum biyu na, da Usafu da Na'ilatu. Suna waɗanda suka yi zina a cikin masallacin Ka'aba. Allah maɗaukakin sarki ya maishe su duwatsu. Maski kenan, ba lokacin zamanin manzon Allah, tun kamin zamanin manzon Allah. Yanzu lokacin jahiliya an ka mai da wurin ɓanna. To sai ya zan cikin ikon Allah, lokacin da ainihin Annabi Ibrahim ya je kai Hajaru da Isma'ilu, shi na sabon haihuwa ɗanyen goyo, sanda ya kai su Makka da ya aje na wurin ɗaki, da ya aje su ya juya ya tafi ya sa ya to da ‘yan ruwansa da ya aje da ɗan guzurin abinci. Mata ta ya kama ya ta ce, "Ya nan za ka bari mu?" Ya ƙyale ta. "Yaya za ka tai ka bar mu?" Ya ƙyale ta. Ta ce, "Ko an hore ka da?" Sai ya yi wata haka. Ta ce, "To in dai an hore ka, Allah ya hore ka, Allah ba zai cutar da mu ba." To lokacin da aka aje shi, aka aje su ya tafi, suna nan ɗan abincin da suka to yau da gobe, yau da gobe ya ƙare, abincin su ya ƙare, ko abincin su ya ƙare, yan ruwan da suka to suka ƙare, ba ruwa ba abinci, nono ko in ba a ci abinci bai zuwa. Dan nonon ta ka basuwa ko ta basuwa babu, don babu ruwan nono, babu ruwan da aka basuwa, ita babu wanda ka sha, hankalinta ya tashi. To da abin ya tsananta, sai ta bar shi nan daidai inda rijiyar Zamzam take, sai ta bar shi nan, sai ta tai ta hau duwatsun ga, dutsen ga na Safa, sai ta hau shi. Sannan tsawo gare bai zan cikin arabi, tsawo dutse na dogo, ya ai mai sifa uzawu, sifa mutum. Saboda haka sai ta hau tun sama ne, ta diba gabas, ta diba yamma, ta diba kudu, ta diba arewa, ba ta ga kowa ba. Sai ta ji da ta kama hanya, ta tai ga Safa, wanga shi aka taima Safa, sai ta tai ga wancan, wato Marwa, shi ko ta tai can, ta hau wurin nan, ta diba gabas, ta diba yamma, ta diba ku, ta koma arewa, komai ba ta gani ba. Ta sake ta komo ga wanga, sai da ta yi maya bakwai. To waɗannan mayannin bakwai da ta yi, Allah da iko ne da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka maida abin wurin ibada, aka mai sai ɗaya daga cikin sha'airul Islam. Saboda samun kaka daga cikin kakannin manzon Allah ta hau wurin nan don neman ruwa. Saboda haka sai aka mai sai wurin ibada. Kaga an samu irin su da yawa. Shi da Allah ce da mun ga dama sai mu musu maski, mu mai sai su birara, ko mai sai su jadaye, ko aladai, ko mu mai sai su duwatsu. Duk an yi. Kaga waɗannan an mai sai duwatsu. Saboda haka mu kiyaye, mu ji tsoron Allah. Allah babu abin da bai iyawa. To alhamdulillah, suna daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu lamana ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah, kada ka ciwa jama'a ta yi maski kamar da yawa jama'ar annabawa suka gabata, a mai da su birai ko gyadaye ko wani abu mai kama da haka. Allah ya karɓar mai, ba za a yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah Wato cewa kada a halaka al'umma ta da ruwa kamar da aka halaka wata al'umma ta annabawa da suka shuɗe, cewa a kawo ruwa gaba ɗaya su halaka mutane. Manzo Allah ya ce ya yi mai. To na uku nan shi na ba samu ba, cewa kada Allah ya sa faɗa al'umma ta ya fito a cikinta. Wannan kan Allah bai yi mai ba, sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi yasa tun cikin sauran sahabbai, tun sahabbai waɗanda suka zauna da manzon Allah suna da saura, tun sannan aka fara fitina. Tun sannan aka fara samun khawarijawa, aka samu hadiyu na uwa, aka fara samun alawiyawa, ga sunan dai tun wannan lokaci aka fara fitina. In ka dibi fitinar da kubura Aliyu ibn Duza ga wannan. Shi yasa kowace fitina an ka gani ka aji tsoron ta, wucewa ta kai. Amma in fitina ta hito ta addini, duk wanda take gunduwa ɗan kaɗan na aji tsoron ta, duk wata take kaɗan na aji tsoron ta. Misali irin fitinar ga ta Boko Haram, ai ta addini ce ko? Daga addini ta faro, daga addini ne ta faro. Wasu ƴan tsirarru suka fito da wani abu, to sai gwamnati ta gawa tana da ƙarfi, sai aka zo aka sa ƙarfi aka kakkafe, sai suka yi wuce da yake fitina ta addini. Har yanzu an yi mata, abin ya koma yaƙin su kuru, an kashe sunan su koma nan, an kashe sunan su koma nan. To fitina duk in aka gane ta, inda ta addini ta, to a ji tsoron ta, ayata ka zanzan. Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye.
ولو نشاء لمسخناهم.
Da mun shahe su, mun mai da su birai ko gyaraye ko duwatsu, ala makanatihim ga bagiransu. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a, makanatihim bagiransu, jam'u makanatin, taron makanatuna, bi ma'ana makanu, shina da ma'anar makanu, ai fi manazilihim, wato ga masaukai yanzu. Wa masada'u muliyan, ba za su samu ikon shudewa ba, wala yarji'una, ba za su samu komowa ba, ba su zuwa ba su dawo, ba su zuwa gaba ba su a baya, sai a halaka su. Da yake dama duk wanda aka maski nan za a halaka shi. Waɗanga birai an taɓa yin maski aka mai da mutane birai, to waɗanga birai ba suna ba, wannan birai halitta ta dama in aka yi maski ba za a wuce kwana 3 ba. Duk sanda aka al'umma maski to iyakar ta kwana 3 an halaka ta, sai dai wata, sai dai wata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai lan yaqdiru ala zahabin, ba su samun ikon tafiya, wala maji'in balle komowa. Allah ya ce wa man nu'ammir.
ومن نعمره ننكصه في الخلق أفلا تعقلون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa man nu'ammir, wanda muka tsawaita rayuwarsa, wato muka rayar da shi, muka ba shi shekaru da dama da yawa, shi ne muka rayar da shi bi ɗalata ajalihi, da tsawaita wato ajalihi ajalinsa. Allah ya ce to in muka yi mai haka nuna kisu ko nun kisu, za mu sunkuwar da shi, ma'ana za mu canza rayuwarsa, za mu canza rayuwarsa. Wa fi qira'atin bi tajdidi min tajdid, daga sun koyar suwana fil khalqi, za mu juya shi fil khalqi ga rayuwa, ga halitta, ai wato shi na khalqihi halittarsa, fa yakunu sai shi zama ba da quwwatihi bayan karfinsa, wa shababatihi da samarmantakarsa, shi koma la'ifan mai rauni, wa har ma shi koma tsoho. Wannan kenan. A mutum in ya tashi tun da aka Allah ya shaya shekarun da zai ba al'umma halitta, su mutane aka ɗiba musu shekara 40-40, sai suka ji daɗi suna murna, ba su ce a rage ba, ashe haɓe da ƙari suka yi. Sai aka dibi jakkai, dabbobi kenan kamar jakkai, ba su suka mu'amala da su ba, sai aka ce kuma an ɗiba muku shekara 40-40. Jakkai suka ce a Allah mun gode, amma dai Allah sun yawa, shekara 40 ba mu da aiki sai wahala, a hau a aza kaya a buga, shekara 40 Allah sun yi mana yawa, a rage muna.
A maishe mu shekara 20 in mun daɗe. Sai aka ce an maishe ku shekara 20 in kun daɗe. Sai mu mutane muka ce to ya Allah, mukan 20 ɗin nan da aka rage muna, muna so a ƙara muna. Sai a ƙara muna, muka kai nawa? Shekara 60 kenan. 40 ga 20, 60 kenan. Sai aka koma ga karnai, aka ce ku kuma an ba ku shekara 40. Karnai suka ce ba Allah, shekara 40 cikin haushi da barbara bi muka yi da shekara 40, su yi mana yawa. Aka ce to an maishe ku shekara 20. Har yau dai mutum ya ce Allah ya ƙara min, a ba da waɗannan da ya ɗaya ka dai mai. Sai aka ƙara aka kai mai 80, ya samu 80. Sai aka ce to ku habirai kuma dai an ba ku shekara 40 cikin dabbobi. Suka ce a Allah, su yi mana yawa, gashi an halicce mu, halittar mu ba ta ko da kyau, mu zauna cikin wagasiwa mara kyau har shekara 40, a rage muna, mu ba a rage muna, a dai bar muna ko da 20. An ka ce to an rage muku 20. Dan adam mutum sai muka ce a ƙara muna har yau. To sai a ƙara muna. To ƙarin nan da aka yi muna, to shi ya tsallaka samu. Shi yasa in ka ga mutum Allah ya kaddarci ya tashi, sai gane da ƙarfi da kyakkyawan gaba har shekara 20, har 25, har 30, har 35, har 40. Bakin 40 da masu aka ɗebo mai iyakar kyawu ne ya ƙare. In kyau na ya yi daga bakin 40 ya tsaya nan. In ƙarfi na ya yi da bakin 40 ya tsaya nan. In wata ɗaukaka ta ya yi da bakin 40 nan take. Saboda haka shi yasa aka ce mu 40 sunnul kofi, da ka kai sunnul kamali, da ka kai 40 sunnul kamali. To da abin da ka ƙara duka daga 40 zuwa 50, 60 ana ce musu sunnul kofi. Na wurin nan ba ka ragewa, in ba ka karuwa, komi ka ci ba ka karuwa in ba ta ciyo ta ba, sai dai ka rabu. Amma babu karuwa, babu raguwa, babu karuwa, ana ce musu sunnul kofi. Daga bakin 50 zuwa 60, da ka kai 60 to shi kenan abu ya tsada da kenan. Sai ka koma kamar mi, sai ka koma kamar kare, kamar koma kamar kare. Ka san ba shi son bako, ka san kare ba son bako, ba ka son duk abin da an gare ka, ba ka son a taba shi, ko da ɗiyanka da matanka da abokanka, kowa faɗa ka kan iya taɓa abinka, sai ka zama marwaci. Ko ya kusa gare ka, inda zai taɓa abinka na sai ka kai mai gori, amma iya kawo kana ansa. Daga nan sai in aka kai 80, subhanallah, da an kai shekara 80 dada, to sai a baka siffar mi, sai ka koma kana da siffar, ka shiga cikin siffar birai, sai ka ga huska na tamukewa, komi ka ci sai ka ga ɗaya kana tamukewa. Da duk mutum ya wuce 60, ya wuce 80, to sai ya koma kamar biri. In ka dibi huska ta, ka dibi huska ta, ka dibi ta biya gani, me ya bambance su? Duk za haka sun koma ne. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, mun gode. Shekarun al'umma annabi 60 70 na babu da daɗe waɗannan bale a ga mun lalace mun tukun tukun. Afala ta'qilun? Allah ya ce shin wai ku ba ku lura da annal qadira, cewa mai iko ala zalika, wato ga wancanan ka an maluma sananne inda hukunsu qadirun mai iko na alal ba su ga tashin alkiyama, wa yu'minu su imani wa fi qira'atin, ga wata qira'a kuma bitta awala tu'minuna. Wannan kenan. Wa ma allamnahu shi'ra.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Alhamdulillah, annabi in an taba shi Allah karama mai. Kaji abin da aka yi boko, wato su sun ce wai annabi wai mawaƙi na, alƙur'ani waƙa na shi na. Allah ya ce a ƙarya kuka yi, mu kan wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma allamnahu, Ba mu sanar da shi ba, ayin nabiya, ba mu sanar da shi a shirya waƙa ba. Wannan magana radun, wato kwansuwa na liƙaulin ga zancen su kahiran Makka, wato da suka ce annabi mawaƙi na, kuma abin da ya zo da shi waƙa na. Da suka ce annama yati, abin nan da annama ata bihi, abin nan da annabi ya zo da shi min alqur'ani, alqur'ani shi waƙa na. Wato shikenan wani iri na mawaƙi na. Allah ce ƙarya kuka yi. Wa ma yanbaghi lahu, waƙa bai kamata ga manzon Allah. La yasulu lahu shi'ru, waƙa bai kamata ga manzon Allah. In huwa, abin nan da annabi ya zo da shi bai zamo ba, allazi laysa allazi ata bihi, abin nan da annabi ya zo da shi bai zamo ba, illa zikiru, wace wa'azi ne, shine alqur'ani. Shi na daga cikin sunayen alqur'ani zikiru. Wa qur'anun mubin, da kuma alqur'ani bayyananne, musul mai bayyanawa lil ahkami, ga hukunce hukunce, wa gairiha, da wani hukunce hukunce. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ba mawaki na ba, kuma annabi bai iya waƙa ba, kuma annabi bai taɓa waƙa ba. Amma ita waƙa da shike alqur'ani kulluhu nunu minhu tustamaddu wa kullu ma karahu wa raddu. Duk abin da fanni ko wani iri na, fannin waƙa ne, fannin mina ne, ko wani iri abu na, fannin sa inda za a ana shi, dole dole sai istimdadi daga alqur'ani sannan a ta yi. Amma waƙa takalifi ne, mutum da aka kallafa maka ne yanzu yanzu shi ta rubuta waƙoƙi ne, shi ta kallafa wa yau da gobe har shi saba da takalifin nan, idan takalifin nan bai wasa shi, to manzo Allah ba shi haka sallallahu alaihi wasallam. Amma shi na yin wasu maganganu sai a ga awa waƙa ne. Wata rana sanda aka je yaƙin Hunaini, to sai aka iske su Hawazinawa, wato sun yi halbi, mahalbana sun yi halbi kibiya. To sai aka zo aka runtume su, suka yi ciri, suka samu karaya. To sai da bayan sun samu karaya, sai musulmi suka zo suka kama kwasan ganima, sai dai suka dawo. Da suka dawo da ruwan kibiya, saboda ruwan kibiya sai sahabbai suka wace, aka ta gudu. Amma annabi bai gudu ba sallallahu alaihi wasallama. Shina akan taguwa tai, sai Abu Sufyanu sai ja shi ajiye da taguwar ta manzo Allah, shina riƙe da taguwar da mutane sun cire. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga hannunsa yana bisa ga yana ce musu, "Ana nabi la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib." Kaga wannan in ka dibi Bahar Rijizi ya dauratu da shi cikin bahari 17 nan, Bahar Rijizi ya aure shi ko, "Ana nabi la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib." Yana ta cewa, "Ana nabi la kadhib, ana nabi, ana ibn Abdul Muttalib." Sai sahabbai sai aka dora dawowa, aka dora dawowa, aka dora dawowa, gaba ɗaya dole aka dora dawowa. Sannan aka dawo aka koma rundumar kafirai. Kaga wannan ya daurantu da waƙa. In duk kowane ma'auni kan ɗaya shi da waƙa shi na fita in dai rajis na, amma ba waƙa ba ce. To irin su manzo Allah da yawa shi na faɗin su, amma ba takalifi ne ba. Ita ko waƙa sai a takalifi. A wannan munsajamun na ba mukallaf na ba. Saboda haka ashe kaga wannan ba waƙa ba ce. To haka annabi ba mawaƙi na ba. Cewa annabi ba mawaƙi na ba, ba shi kasa a ce ba a waƙa ba. Ana waƙa, waƙa ta addini da waƙa ta yabon mutanen addini ana yi, kuma ya halatta, kuma sunna ne. Don an yabi annabi sallallahu alaihi wasallam gabansa yana zaune, an zo an yabe shi kuma har yayi kari. Saboda haka shi ma yasa malamai masu hikima suka ce duk wanda aka zo aka yabe shi yabo kyautawa na kamala, aka girmama shi, aka girmama kabilarsa, aka girmama gidansu, in bai ba da kari ba, an ce babu marwacin da ya fi shi, babu marwacin da ya fi shi. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata rana akwai ɗaya daga wasu mawaka, sannan annabi ya hijira ya koma Madina, akwai wasu mawaka waɗanda suka bi shi.
Can Madina, kun san shi mawaƙi mutum na wanda da kwaɗai. Mawaƙa akwai su yaƙuri kwaɗai. Saboda haka sun ji akwai baƙi, baƙi sun zo, don haka za su samu abin da suka ci. Ko da suka zo wurin baƙin, sai suka iske ashe baƙin ga ba irin baƙin nan da aka samu ba. Kuma an yi daidai da sannan mawaƙan sun cika Madina. Don ran da duk manzo Allah ya shiga Madina, ran nan aka yi niyya naɗa Abdullahi ɗan Ubayyu sarki ga nasu na Madina. Sai ga manzo Allah ya zo. In manzo Allah ya zo, ba magana sarki. Sai abin ya yamuce. To yamuce abin, wato shi kan Bujeru da shi da ɗan uwa ne Ka'abu, sai suka yi wurin su manzo Allah. Ko da suka zo, Bujeru ya rega ya ce to shi kan bai ga wurin da ya ci abinci ba, shi kan bai zama nan. Shi kan Ka'abu da Allah ya shirya, sai ya zo ya imani, ya zo ya bi manzon Allah da sahabbai, shi na yi musu waƙa ta yabo. Shi kan ɗan uwa ne ya ce ya ce to tafiyar da ɗan uwa ne Bujeru ya yi, sai aka samu labari a Bujeru ya tsaya, shi Ka'abu sai ya tafi. To Ka'abu da ya tafi, sai shi ya dinga waƙa shi da sukan annabi da sahabbai. Sai har labari ya kawo ga annabi. Annabi ya ce kaka abin su kisa ka wannan. Ya ce to in haka yana, ai jini ne ya halatta. Don haka duk wanda ya ga Ka'abu shi kashe shi. Magana ta kare. To kaga dan uwa ne shi na tare da annabi. Kasan dan uwa dan uwa, shi yasa an ka ce dan kaga dan uwa da dan uwa suna da fitina, kakka kama ma wani, tsaya tsakiya, yi ƙoƙari ka raba su. In baka shiga ba, in baka raba su ba, jaye, za ka ji kunya. Da ka goyi bayan wani ba jibi za ka ji kunya, don za ka gane su tare. To sai ya ce, ah, to ina cika yi wa in ƙyale ɗan uwana haka, bari in gani ko Allah na shirya ta. Sai ɗaya rubuta takarda cikin asiri ya aika mai cewa ka zama cikin saura, duk da annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta jininka. Ka mutu. Ana kai mai takarda ya buɗe ya karanta, zai ji tsoro. Jin tsoron gada yi, sai ya tashi cikin dare ya shigo Madina. Ya shiga nan, shiga nan, sai ya je gidan Abubakar. Sai ya sallama masa, yana Abubakar Siddiq. Sai ya ce ma Abubakar, ka gane ne? Ce ya ce ni na ka abu. Ya ce ka gamu. Ya ce to abin da ya kawo ni, na san na yi laifi. Kana gani yanzu idan mutum ya yi laifi, idan ya zo ya tuba, kana ganin manzo Allah na karɓar tuba ta? Ya ce ƙwarai ko, manzo Allah na karɓar tuba ta yi. Amma yanzu ka ɓoye don kada ɗin su Umar su gane ka, don annabi ya halatta jininka. Abin da za ka yi, ka ɓoye tun da tsaye, ka yi sako mu da wurin manzon Allah. Saboda haka sai Ka'abu ya zo ya ɓoye tun da sahe, ya fito ya bi sai na Abubakar, suka yi masallaci nan nan kan ba a musulunta bayan sallah ko, saboda jin tsoron kashi mutuwa. Ya ta ya bi Abubakar, aka yi sallar su bayan aka kare. Bayan sallah, dama al'ada ta annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka yi sallar su bayan aka kare, zai fito nan a zauna. In akwai wani ayin da ya sauko cikin dare, manzo Allah shi faɗa masa abai don a rubuta, don a tsare, sannan ba a rubuta ba. Ko kuma waɗanda ba su iya tsarewa, su suna dabara suna rubuta abin su koyi irin wani suka iya ganewa. To sai hito wannan da ya yi, ana maganganu da in kuma akwai mai wata tambaya ko wata matsala wadda ta taso cikin dare, sai a yi bayani. Manzo Allah yana tsaya saurari haka. To sai ana cikin wannan, sai Abubakar ya ga alama annabi sallallahu alaihi ya karkato da kyau wurin su, akwai annashawa, don su sun riga sun san annabi, akwai sanda suke ko wace irin magana akwai sanda aka yi ta. Sai Abubakar, sai na Abubakar sai mai ishara haka, ya ce shi zauna annabi. Sai Ka'abu ya tashi ta gaban annabi ya gurwana, ya ce mai, ya Muhammad, da yake sannan akwai ɗan sauran jahiliya da fada, bai kamu ta kwana ba. Ya ce, ya Muhammad, kana ganin ina abin da ya zo da ni tambaya, ina tambaye shi, idan mutum ya yi wa Allah laihi, komi girman laihin nan, idan ya dawo ya tuba ya gyara, ko ana karɓar tuba tai? Annabi ya ce ana karɓar tuba tai ko shi aka abu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ai ni na ya rasu. Ya ce to ana karɓar tubanka. Shi na waɗin ni na. Sai na Umar ya zaɓa ce ka abu shi, ku kawo mishi da ka ke mashi. Manzo Allah ce Umar tsaya, Tsaya, tsaya Umar, saurara. To sai ya miƙe gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya dinga yabon manzon Allah, ya dinga yabon manzon Allah. Akwai wata waƙa da aka ce ma Banat Su'adu, fa nafsil yawma matabulu mutayyamun izraha lan yubda makabulu wa masu'adu gadatul bayni irzalu illa aganna qalila shira. Yayi tai, yayi tai, har ya kai inda ya ce innar rasulu la sayhun yusla bihi muhannadun min suyul bindi mazuru. Manzo Allah ce la, muhannadun min suyul la ya kamu. Waka ce manzo Allah ya mai gyara, ba mawaki ba ne, ba mawaki ba, amma kaga waƙa suke. Amma ya kai inda ya ce mai wai inna rasulu la sayhun yusla bihi muhannadu, wai wani takobi na ga ya majini ya wuce kira Hindu. Manzo Allah ce mai a'a, kira Allah. Ya ce kira Allah, ya ce mai kira Allah, ba kira Hindu ba. Kaga manzo Allah ya tabbatar da waƙa nan ko bai tabbatar da ita ba? Da ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi, ko za mu duka faru? Ya ce umbitu anna rasulullahi a adani, ya ce an bani labarin cewa manzo Allah ya kace ni, ya halasta jini na, ni ko na san kaga da ko umbitu anna rasulullahi aw adani, ni ko na san wal awu inda rasulullahi ma, ya ce an yahe ba. Eh, ya ce an yahe ba. Kai manzo Allah ya kasa haƙuri, ya miƙe tsaye, rigar nan tashi, albayan nan tashi, sai ya ɗauke ta, sai ya rata. Sahabbai kowa na lalaba aljihu, kowa annabi yayi, ai dole sai kowa yayi, har da Umar, har da Umar din ne ce zai kashi da zai dai ba shi. To wannan kaga wannan ya nuna ana yin waƙa ta addini, ana yin waƙa ta yabon wani mutum, amma ba a sa zambo. Amma mafi yawan waƙoƙi dukkan su ƙarya a ciki. Amma in babu ƙarya, waƙa tana jan hankalin mutane, waƙa ta a fahimci lugha, waƙa ta addini don a tsare, don waƙa tana da saurin yaro shi doki a kai. To duk ta haɗa ta yi, ta haɗa ta yi. Kuma akwai ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani waɗanda aka yi istimdadin su cewa sun zo a waƙa ma'aunayyan waƙa, kamar irin ayan nan ta da aka cewa wajifanin kal jawabi ko wa qudurir rasiyati, wajifanin kal jawabi wa qudurir rasiyati. Kaga wannan ya aunu ko kamar baro rijis. Kaga wannan Alƙur'ani ne, amma kaga an ka aza shi bisa ma'auni yana tafiya, amma kuma ba waƙa na ba. Akwai irin su da yawa. Wa yukhzihim wa yansuruhum alayhim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudur mu'minina aw wa yashfi sudur qaumin mu'minina. Kaga duk wannan ga sun aunu ga waƙa, amma ba waƙa ba ne. Akwai irin su cikin Alƙur'ani da yawa, da aka ce aka zauna za a ta suwa, amma sai dai ka azama ma'aunin ka da su, amma ka san ba waƙa na ba. To akwai irin su da yawa cikin Alƙur'ani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa suka magana ta daurantu da ma'aunin waƙa. Akwai wani baitin waƙa na Ɗarba wanda ke hammawan galita ya kawo shi: satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa yatika bil akbari man lam tazawudi. To wannan baitin shi ma wata rana Annabi ya karanta shi. Dama inda aka zo da wani abu na hikima wanda ya ba da sha'awa ga wanda ba a zato, sai Annabi sai ya ja wanga ɗan, sai da Annabi ya ja, amma shi ba haka ya ce ba: Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa yatika bil azwadi wa yatika man lam tuzawwidi bil akbari. To sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ba haka nan baiti shike ba. Ya ce kaka shike? Ya ce ga wani suke. Manzo Allah ce mai ai duk ɗaya na. Manzo Allah ce mai ai duk ɗaya na. Kaga alama shi bai waƙa. Sai manzo Allah ce mai ai duk ɗaya na. Da ce mai duk ɗaya na, to kaga yanzu dan an ko ga malamai, kaga wanda manzo Allah da ya faɗi in ka diba ya fi kyau. A Hasan ko ya fi kyau ga ka'idan masu karatu, ga ka'idan masu karatu Arabiya, a gaba ta falala ga aiki, a gaba ta falala, kaga ko ya fi jinkirta ta. Don haka Waya tika mallan tazawuni bil ahwali ya fi da ƙa'ida, amma sun ko ga mawaka ba haka kai ba. Amma ga ƙa'ida ta tarbiya haka ne, amma ga ƙa'ida mawaka ba haka kai ba. Don haka kaga maganar annabi ta yi wacce ma hikima ga ƙa'ida. Amma Abubakar ce ba haka wannan tsarin, ya ce a ai duk ɗaya na. Sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka manzo Allah dai ana so a sanar da mutane a ƙaryata waɗancan maƙaryata da suka ɗauki alƙur'ani waƙa na ba waƙa ba ne, ba waƙa ne ba ne. Wa ma yabghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin musurrun lil ahkam wa ghayrihi. Allah ya saukar da alƙur'anin nan litunzira kaja.
لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صدق الله العظيم.
Litunzira, Allah ya ce wannan alƙur'anin ba waƙa ba ne. Alƙur'ani bai zama ba face wa'azi na da alƙur'ani wato mai bayyanar da hukunce-hukunce wa gairiha da wani hukunce-hukunce min al-mu'amalat. Allah ya ce mun saukar da shi litunzira bil yayi, liyunzira kenan bil yayi wa ta litunzira bihi, don ka wato gargaɗi man kana hayyan, wanda ya zamo mai hankali, bihi da alqur'ani, hayyan ɗin nan mai hankali, don wanda bai da hankali kamar matacce na, ko hayyan ɗin nan mumini, don wanda kai kamar matacce na. Abin da aka rufe man kana hayyan, wanda ya zama mumini ko wanda ya zama mai hankali, ya aqilu, shina lura da ma yuka dawo bihi, abin da aka zance da shi. Wa humul mu'minun, su ne mu'minai. Wa hiqqul qawla wa qawlu, zance azaba shi wajaba bil azabi, zance bil azabi da azaba shi wajaba alal kafirin, kafirai. Wa hum, su kafirai, kal mayyiti, da kamar matacce suke, la yaqiluna, ba su lura da ma yukhadabuna, abin da aka zance da su bihi da shi. Alayya rau na za ta shi. To abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu dar salami haka nan. Allah ka gwada muna mu wa juna barka. Ubangiji Allah, wannan wata mai alfarma, duk alheri da aka samu ciki ne Allah ka ba mu shi, duk sharrin da aka ji tsoro ciki ne Allah ka kare mu gare shi, don girman alqur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka wannan ƙasa tamu, halin da muke ciki ya tsananta, Allah ka yi muna maganin sa. Allah ka ba mu kwanciya hankali da zama lafiya. Allah ka tunkuɗe mana wahala, Allah ka tunkuɗe mana yunwa, Allah ka tunkuɗe mana fitinu duka da bala'uka duk Allah ka yaye muna. Shugabannin da ka jarabe mu su Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, marasa kirki Allah ka shirye su, kama hannun su ka aza su ga abin da zai amfane su, shi amfani jama'a don girma alkur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka waɗanda suka taimaka ga wannan aiki na alheri, maza da mata da mai inda suke duka, Allah ka biya su, Allah ka saka musu da alheri, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka tsare su da tsaronka, Allah ka yi musu maganin abin da ba su a kansu magani, Allah ka ƙara wadatar da su don girman alkur'ani. Allah muna roƙonka yadda muka taro nan ga dukkan mu, Allah muna da bukatoci ka sani, Allah ka biya bukatocin mu gaba ɗaya, bukatocin mu na alheri Allah ka biya muna, na sharri Allah ka juya ka mai su ka biya muna don girman alkur'ani ka mai tsarki. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, cikin ta ka halice mu, cikin ta ka aje mu, cikin ta ka raya mu, ba mu da makoma sai ita. Ubangiji Allah, wannan ƙasar tamu ta ɗauko wacewa, Allah ka haɗa ta, Allah ka haɗa ta. Masu son su raba mu zama da abokan zaman mu, Allah ka mana maganin su. Masu kulla mu da sharri a cikin Najeriya, a samu rashin zama lafiya da rashin kwanciyar hankali da rashin gudanar da addini da aka so, Ubangiji Allah ka mana maganin su. Allah ka kama su, Allah ka tsare mu gare su, Allah ka tsare mu da su. Su kuma waɗanda aka ba shaye-shaye da kuɗi ana sa su ga wanga aiki, Allah ka lura da su, Allah ka lura da su ƙarshe su, Allah ka lura da su ƙarshe su. Waɗanda kuma baka da niyyar lura suwa, Allah mun barka da su, Allah ka kama su. Allahumma kusun akaza adidi muqtadir. Allah ka muna maganin abin da ba mu magani. Allah ka kare mu na ƙasar mu, Allah ka kare mu na jihohin mu, Allah ka kare mu na garuruwan mu, Allah ka kare mu na gidajen mu don girman alqur'ani. Ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi, Ubangiji Allah ka shirye mu da su, shiryayyu Allah ka kare shirya su, waɗanda kuma ba shiryayyu Allah ka shirye mu da su.
Allah ka gyara muna halayenmu, ka gyara musu halayensu. Masu neman ilimin addini da zamanin cikin su duka Allah ka ba su. Almajiranmu Allah ka musu albarka, Allah ka musu albarka, Allah ka tsare mu ka tsare su, Allah ka gyara halayen mu ka gyara nasu don girma Alqur'ani. Waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suke duka, Ubangiji Allah ka biya mu bukatunmu da nasu. Bukatunmu da mu da su na alheri Allah ka biya muna, na shari da mu da su Allah ka juya ka mai su alheri ka biya muna don girma Alqur'ani. Allah muna roƙon ƴan uwanmu da ba su da lafiya, waɗanda a asibiti da waɗanda a gida, Ubangiji Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da ata lafiya Allah ka ƙara muna don girma Alqur'ani mai tsarki, don girma wanda suka da Alqur'ani, don girma wanda aka sauka mu Alqur'ani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka kai muna arzikin samun ƙare wannan watan na azumi ba ranko ba kafara don girma Alqur'ani mai tsarki. Allah ka hore mana abin takalifi, ka azurta mu, ka wadata mu, ka kiyaye mu, ka ruha mana asiri duniya, ka ruha mana asiri lahira don girma Alqur'ani, don girman wanda aka sauka mu Alqur'ani, don girman wanda ya sauka da Alqur'ani, don girman bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bidawami mulki Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Malla Allah ya saka maka da alkhairi. Allah shi ƙara taimakonka. Allah shi ƙara maka ilimi da fasaha, shi ƙara maka hikima, shi saka maka da alkhairi. Allah shi raya ka, shi raya gidanka. Allah shi ƙara taimakonka. Allah ramma, Allah ya saka maka da alkhairi. Duk wanda ya taho wannan wuri, Allah ka saka mashi da alheri, shi ba mu ladas sauraron Qur'ani da kuma girmama Qur'ani. Allah ka bi bukatotinmu, Allah ka ruha asirinmu, Allah ka gyara mana duniyarmu, ka gyara mana lahiranmu, ka ji kan marigayenmu, ka sa mu kuma cika da imani. Abin da ka samu cikin wannan wata na gafarta da ɗewatawa da rahama, Allah ka sa muna cikin wanda za mu samu. Allah sa mu ƙare shi lahiya. Allah ka tafi baki ɗaya. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.